إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu haka yammaci ne na ranar Asabar, wanda ya daidai da 1 ga watan 2 shekara ta 1447, a farfajiyar wannan masallaci mai albarka, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Aqidatu Tauhid, littafin babban malami a Shekul Allama Ustazu Doktor Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan, wanda wannan insha Allah ta'ala shine darasi na 12. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah kuma kada ya bar mu da iyawanmu, Allah ya ƙara mana istikama da ikhlasi. Allah ya sa dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne da kuma sauke amana na ilimi. Allah ka raba mu da son zuciya, ya Allah ka raba mu da zamiya. Allah ka daidaita harshen mu ka kuma tsayar da digadigan mu akan sunna. A satin da ya gabata mun shiga babi na uku wanda yake magana akan alkaunu wa fitratuhu fil khudu'i wad da'ati lillah. Duniya gaba ɗayanta, anya wannan malam fankan nan zai dame ni ne ma. To ku dan rage na gaban nan dai, ba duka ba. Yawa, in yaso sai a dan yi control ɗinsa kaɗan ko. Na'am, alkaunu wa fitratuhu fil khudu'i wad da'ati lillah. Duniya da halittar da Allah madaukakin sarki yayi wa mutane da yadda suke mika wuya da sunkuyo zuwa ga Allah subhanahu wataala da yi masa biyayya. Wanda mun yi karatu mun zo har kan inda malam yake magana, ya ce wa kulluha tunazzihu Allah anin naqa'is wal uyub. Dukkanin halittun da ka sani a duniya suna tsarkake Allah daga wani aibi, bilisanil hal, da harshe na hali da juyayi da suke ciki, wa lisanil maqal, da kuma harshe na matsaya na furci. Abin nufi da juyayinsu yana tsarkake Allah, haka kuma a harshensu ambatansu suna tsarkake Allah. A nan muka tsaya, insha Allah ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam sai ya ci gaba da cewa, ya ce fa kullama tadabbara al'aqilu hazihi al-makhluqat, dukkanin lokacin da mutum mai hankali da sanin ya kamata yayi dubi zuwa ga wayannan halittu na sammai da kasai da duwar watsu da abubuwa da rana da wata da sauransu, da ma wanda ba mu sani ba, kamar yadda Allah ya faɗa wa yakhluqu ma la ta'lamun. Yace duk lokacin da kai dubi zuwa ga wannan, to da ka gane Sababin wayannan abubuwan zaka gane cewa alima annaha khuliqat bil haqqi, zaka gane cewa Allah madaukakin sarki ya halicce su ne da gaskiya, walil haqqi, kuma dan gaskiya suka tsaya. Abin nufi, Allah madaukakin sarki ya halicce su ne da gaskiya. Yasa ko da akan Alqur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya siffanta saukan Alqur'ani mai girma da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Saboda haka Allah ya saukar da wayannan halittun, Allah ya halicce su ne dan da gaskiya, kuma dan gaskiya suke rayuwa, kuma suna yi masa tasbihi ne da gaskiya. Saboda haka kenan ashe ƙarshen rashin adalci ne da cin amana na ilimi yayin da mutum ya ce ya tsaya gaban mutane ya ce insha Allahu duk abin da zai faɗa a bakinsa gaskiya ne, sai ka buɗe baki ka ce ya siffanta kansa da annabta. Wannan cikan rashin adalci ne wanda bata da iyaka. Kenan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halicci sauran abubuwan halitta da gaskiya, kuma suna tsaye ne da gaskiya. To dan mutum ya ce zai tsaya da gaskiya, ya faɗi gaskiya, ba zai ci amanan al'umma ba, bai da alaka da ya siffanta kansa da annabta ta kusa ko ta nesa. Sai dai ka san shi mara gaskiya, a duk lokacin da ya ji an ce da a yi gaskiya, to gabansa faɗuwa yake yi. Haka ne, shine malam ya ce wa annaha musakharatun laysa laha tadbirun. Dukkanin wayannan abubuwan Allah madaukakin sarki shi yake gudanar da su. Laysa laha tadbirun, su ba su da ikon gudanar da kansu. Allah shi ke gudanar da su, ba kaman kai dan adam ba ne, kai mukhayyarun ne, imma shakiran wa imma kafura, wa hadainahu najdain. Kai Allah madaukakin sarki ya baka zabi, in ka so kai daidai, in ka so kai mene, kai rashin daidai. Amma dai ka gane Allah madaukakin sarki da daidai din da rashin daidai din dukkanin su shi yayi su, da wanda ya daidai da wanda bai yi daidai ba. Ita kanta daidai da rashin daidai din wa ya halice ta? To ita ce mashiyar Allah. Kenan dole in za ka yi rashin daidai ma dai kana ƙarƙashin menene? Kana ƙarƙashin mashi'ar Allah subhanahu wataala. Ma ya umurce ka kai? A'a. Ina fata an fahimta ai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yakan halicci abubuwa. Akwai abubuwan da ya halicce su waɗanda khairi ne bahat, akwai sharri. Amma malamai suka ce yana da wuya ka samu abin da Allah ya halitta duka ya zamo sharri ne bahat. Akwai abin da Allah ya halitta alkhairi ne bahat. Alkhairi bahat shine kaman me? Kaman annabawa, kaman salihan bayi. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika. Su alkhairi ne bahat, salihan bayi. Akwai wayanda alkhairi ne ba wani lokaci in suka so sai su zamo alkhairi, wani lokaci su zamo sharri. Shine dan adam gama garin mutum. Shi yasa Allah ya ce ka nemi tsari daga sharrin sa. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri, daga sharrin abin da Allah ya halitta ma'abocin sharri. Dan adam yau in ya so sai ma alkhairi, gobe kuma in ya zo da shi za a hada munafunci a kai ka wani waje na daban. Haka abin yake ai. Shi dan adam haka yake, yana da janibul khair, yana da janibul mene? Shar. Sai suka ce akwai sharri bahat. Menene sharri bahat? Sai suka ce kaman Iblis, shedan. Ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi sharri ne bahat, in dai ka bi shi akwai me? To ba kuma ba za ta yi kyau ba. Wasu malamai suka ce a'a, ai cikin hikima na Allah subhanahu wataala, ko da shedan Allah ya yi shi ne a matsayin jarrabawa a gare mu. Saboda haka in ba din yana zuwa ya zo wani lokaci ka fito shiga tsakaninka da Allah madaukakin sarki, wata ranka yi sabo, wata ranka tuba ba. Kaga nan da ka samu dama kai sabon ka tuba, ai akwai wani dan janibi na dan alkhairi kadan. Haka ne? Suka ce to shi yasa cikin abin da Allah madaukakin sarki ya halitta zai yi wuya ka samu sharri bahad. Suka ce a'a, da shedan Da wato ainihin da wuta, dukkaninsu sharri ne bahat. Amma malaman da suke ganin cewa abin da Allah ya halitta babu sharri bahat, kusan su suna da ƙarfin hujja. Suka ce ai ko da wuta yanzu, lokacin da ya kasance yanzu muna lokacin sanyi ko lokacin zafi, tana ɗauke da wani nau'i na alkhairi na daban. Saboda lokacin da ta ja numfashinta, mai manzo Allah ya ce lokacin da za a yi mene? Ta zo wuta ta kai ƙara wajen Allah, ta ce sashin tana cin sashi, sai Allah ya mata umarni ta dinga numfashi sau nawa? In ta ja sai a yi me? In ta busa fa sai a yi zafi. Kaga ita ma tana da janibul khairi, tana da janibul mene? A lokacin sanyi sai ka ki fitowar sallan asubahi da wuri, lokacin ta ja kenan. In ta busa kuma fa sai a shiga sahu tare da kai. Kaga alkhairi ne. Haka ne? To wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To su wayannan dukkanin su Allah madaukakin sarki ya halice su, ba su da tadbirul umur a hannunsu. Amma dan adam Allah ya bashi shi mukhayyarun ne. Dan adam yana da ikhtiyar, Allah ya bashi ikhtiyari a hannunsa. Shine malai ya ce musakharatun laysa laha tadbir. Allah ya samar da su, ba su da ikon gudanar da al'amuransu. Wala isti'sa'un an amri mudabbiruha. Sannan Allah baya samun wahala ko wani nauyi wajen gudanar da al'amarinsu. Kar ka dubi faɗin duniyan nan, ka dubi duwatsun da yake cikinta da abubuwa da bishiyoyi da sauransu. Allah na gudanar da su kuma ya san komi da ke gudana a kansu. Kar ka duba kamar yadda kake gudanar da al'amarinka ne, aikin ofis ɗinka ya fi ƙarfinka, a ma'aikatan ku sai a yi sama da faɗi, sai an fi wata 6 ma da cuta baka sani ba. To shi Allah ba haka mulkin sa yake ba. Shi yasa laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah bai kama da kowa. Shi yasa muka ce wanda ya ce Allah dan ƙungiya ne, gaggawan tuba sosai, ya tuba da wuri tun kafin rana ta faɗi masa. Shine saboda Allah bai kama da kowa. Yawa, shi yasa kaga da yake shi wa ma huwa, wato ainihin wa ma huwa wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Shi yasa idan aka yi aikin zalunci aka je lahira, sai yayi mene? Sai yayi hisabi da kisasi. Yayi hisabi da kisasi. Azzalumi wanda ya zalunci ya tafi wuta, wanda ya adalci Allah ya kai shi aljanna. Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi atabe ce ku tsoraci wuta. Yawa, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Sai ce fal jami'u muqirruna bil khaliqi bi fitratihim, dukkaninsu suna tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki da halittar da ya musu, cewa akwai mahalicci. Duk suna tabbatar da wannan. Duk wani halitta da ka gani a duniya na tabbatar da samuwar Allah, akwai Allah madaukakin sarki. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, ya ce wa hum khadi'una, duk abun halittun nan suna mika wuya ga Allah, suna wato ainihin sunkuyo wa Allah subhanahu wataala, mustaslimuna, suna masu mika masa wuya, qanituna, suna masu tsarkake shi da jin tsoronsa, mutarruna, suna nuna damuwarsu idan sun shiga damuwa da kunci, wajen wa suke komawa? Wajensa. Amma yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard ilahum Allah kenan. To idan bishiya ta san in ta shiga damuwa wajen wa za ta koma? Allah. Sai a samu wani bugagge ya fito ya ce wai idan kana cikin damuwa ka kira manzon Allah. Manzon Allah fa damuwa ya samu kansa a ciki, gungun aljanu ne suka taso suka nufo shi da wuta da su kona shi. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi sai ga malaika Jibril ya ce masa qul ya Muhammad, ya ce ka ce ya kai Muhammad, ya ce ma za aqul, ya ce ma aqul ya Jibril, me zan ce ya Jibril? Yace qul a'udhu bi kalimati llahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a, har zuwa ƙarshe ya karanta masa. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi ya karanta, sai gashi nan Allah ya tarwatsa su. Saboda ba a neman agaji a wajen kowa sai a wajen wa? Idan ka shiga musiba ba a neman taimakon manzon Allah, taimakon wa ake nema? Idan kuma ka taimakon manzon Allah lokacin da ka shiga musiba bayan ya rasu, wallahi sunanka arni, ka mutu zindiki, Allah ya nitsa ka a wuta. Haka abin yake. Saboda ba a neman taimakon manzon Allah an shiga musiba, taimakon wa ake nema? Taimakon Allah kadai ake nema. Mu fa mun fahimci wannan karatun.
Tuni aka riga aka biye ta mana shi a Dutsen Tanshi. Ba mu neman taimakon Tijjani, kuma ba za mu nema ba. Ba mu neman taimakon Inyasi, kuma ba za mu nema ba. Ba mu neman taimakon Abdulkadiri, kuma ba za mu nema ba. Idan mun shiga musiba, ba ma neman taimakon manzon Allah. Taimakon wa muke nema? Iyyaka na'budu. Wannan shine karatu. In baka gane wannan ba, za ka mutu arni. Wallahi arni za ka mutu. In baka fahimci wannan ba, arni za ka mutu. Allah ya sa mu gane. So saboda haka, ashe dukkanin halittu suna mika wuya ga Allah madaukakin sarki. In sun shiga cikin damuwa fa, Allah suke tunawa. Malam ya ce suna tuna Allah min wujuhin, akan fusfofi kaman haka. Minha ilmuhum bihajatihim wa daruratihim ilai. Sun san suna da buƙatuwa zuwa ga Allah, amma Allah shi bai da buƙata zuwa gare ka. Kar ka zata fa sallar da azumin da kake wai kana yi wa Allah wai wani karuwa ne a wajensa. A'a, iya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Shi Allah madaukakin sarki idan ya so yana iya tafi da ku gaba ɗaya, sai ya zo da wasu halittu wanda suke tabbatattu. Ina fata an fahimta. To duk wani halittan da ke doron ƙasa ya san cewa ilmuhum bihajatihim, suna da buƙatuwa zuwa ga Allah, wa daruratihim, idan sun samu kansu cikin lalura da matsala, wa suke koma zuwa gare shi? Allah. Wallahi sun fahimci Allah ne shi kadai. Idan bishiya ta gane Allah shine majibincin al'amarinta, idan dan adam mai hankali ya kasa ganewa, ina ya kamata a mai da shi? Yawa, in a Kano yake sai ku kai shi Dawanau sosai. Shine ya ce wa minha, daga ciki akwai khudu'uhum, suna tsantseni da suna sunkuyar da kansu wa Allah, wastislamuhum, suna mika wuya wa Allah, lima yajri alaihim, saboda abin da yake gudana a tsakaninsu da abin da Allah ke gudanarwa a tsakaninsu, min aqdarihi, na kaddaran Allah a kansu. Kaddaran Allah, Allah madaukakin sarki na kaddara al'amura akan mutane, na kaddarawa akan bishiyoyi da mene da duwar wasu. Kaddara ne na dutse, a zo a tarwatsa dutsen, a nika shi, a mai da shi mene, garawul. Kaddara ne na bishiya, a yanke shi a kona. To sun riga sun san duka wannan Allah yake mene, Allah yake kaddarawa. Wa mashi'ati, kuma sun san cewa Allah madaukakin sarki duk yadda ka je ka dawo kana tafiya ne ƙarƙashin mashi'arsa. Ina fata an gane yayi. Sai ce wa minha, daga ciki akwai du'a'uhum iyyahu inda littirari. Bishiyoyi da kake kallo, duwatsu da kake kallo, sukan roki Allah madaukakin sarki lokacin da suka shiga kunci. Allah suke roƙo, ba sa roƙon annabi daga cikin annabawa. Amma kai da Allah ya baka hankali, ka watsar da hankalin, sai ka koma kana roƙon wa? Kana roƙon annabi, kana roƙon annabi. In ka roƙi annabi daga cikin annabawa, to za ka mutu mushriki sosai ƙwarai da gaske. Saboda idan an shiga fitina ba a neman taimakon kowa sai nawa? Sai na Allah madaukakin sarki. Kaji kenan. Sai ya ce wal mu'minu, haka shi mumini, yakhda'u li amri rabbihi taw'an, yana sunkuyar da kansa wa umurnin ubangijinsa ɗau'an, a yayin so, ko da wannan abun ya kwanta a ransa. Idan abun ya kwanta a ransa, falillahi alhamdu. Ko bai kwanta a ransa ba ma, zai yi biyayya. Wa kadhalika lima yuqaddiruhu alaihi min almasa'ib, haka ma abin da Allah yake kaddara masa na musibu da jarrabawa, zai yadda ya karɓa. Amma akwai abin da idan ya faru, kar ka kuka da kuka, ka kuka da wa? Da kanka. Yanzu ga walele walele da 'yan kasuwa suke yi, Allah ya musu kamu, addu'a manzo Allah ya aiki a kansu. Manzo Allah ya ce mal'unun man ihtakara, Allah ya tsine ma wanda ya je sai abinci ya ɓoye don ya tsananta wa al'umma. Aka muku wa'azi, aka gaya muku gaskiya, kuka ki ɗauka, kuka ɗebi fatawan miyagun malamai, kuka je kuka ta sayan shinkafa kuna ɓoyewa a cikin suto. To kamun Allah ya zo muku. A to eh mana, ai daga masu asaran millions of naira sai wanda yake kwance a gadon asibiti yanzu. To kaɗan kuka gani. Eh, ku ci gaba da ajiyewa, kar kuma ku fito da shi ku gani.
Wai wani ne ya yi text wai da Allah malam a sa ma addu'a, asara na ta cin mu. Nace addu'an me? Na me za a ma tukunna? Addu'a kan ka ɓoye abinci? Wallahi ba zan yi ba. A haba malam. Ka san mutane ba su ganewa. Akwai wasu addu'o'i wanda idan kai su ba Allah baya karɓa. Addu'a wa azzalumin da yake zalunci, ya ƙi ya biya albashin al'umma, ya tauya hakkin 'yan fansho, ya ƙi ya biya, ka zo kai addu'a Allah ya kare shi ta ina? Kai ma azzalumi ne. Kai ma azzalumi ne. Ka gaya masa gaskiya ya biya hakkin 'yan fansho. Ka gaya masa gaskiya ya biya hakkin 'yan fansho. Yawa, amma kai azzalumi ne. Amma kaga miyagun malamai masu irin wannan mummunan addu'an, mutum ne zai sani a jaha, kai ko jahar ka ne, ya kamata in kai malamin Allah ne, hakkin al'umma an riƙe. Akwai wanda ya shekara 3, 4, 5, 6, yanzu aka ba biya shi fanshansa ba. Kana malami kuma jagora, a zo a ɗauki kayan da ya kai kusan miliyan 30 ko kusan miliyan 150, a ɗauka a baka a matsayinka na malami, kai kaɗanka don maslahanka, amma ka kasa yin nasiha ma wannan gwamna akan je ka biya 'yan fansho. Wallahi baka tsoron Allah. Wallahi baka jin tsoron Allah. Baka jin tsoron Allah. Kuma wallahi Allah zai tambaye ka. Hakkin al'umma aka tattara aka ɗauka aka baka. Akwai wani malami daga cikin malamai, an ɗauki motar da ta kai kusan miliyan 150 ta aikin gona an bashi shi shi kaɗansa. A lokacin da ya ƙi ya yi nasiha wa wannan gwamnan, ka biya hakkin jama'a da yake hannunka, bai biya ba. Sai ka zo ka masa addu'a Allah ya sa ya gama lafiya. Akan mene? Zalunci ne, kai ma azzalumi ne. Kai ma azzalumi ne. So akwai irin addu'o'in da Allah baya karɓa. Daga cikin su akwai addu'an da manzo Allah ya faɗa, hadisi al-Musnad Imam al-Hakim, hadisi ne marfu'i, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Yace akwai salasu da'awat gairu mustajabat. Akwai addu'o'i guda uku Allah baya karɓan su. Daga ciki akwai rajulun lahu imra'atu su'in. Akwai mutumin da Allah ya jarabce shi da macen da bata jin tsoron Allah. Matarsa ce amma tana bin bokayi. Matarsa ce amma tana yawon zinace-zinacen ta, 'yar TikTok ce, tana fita lokacin da ta ga dama ta dawo gida. Sai ya zo ya kama sallah nafila raka'a biyu kullum, wai Allah ya shirye ta. Faɗalliqaha, in ji manzo Allah, ka sake ta, ba matan zaman ka bace. Addu'a bai gyara irin wayannan. Ina fata an gane ai. Yawa, ba wani addu'a da zaka yi da za ta iya ɗaukan saiti wannan. Yawa, ka gama aunawa, ka duba, ka gani ba matar zama ba ne, to sallame ta, wallahi ba matar ka bace. In kuma ka ƙi, to zaka ya hasrata. Yawa. Shine kuma ba canji. Daga nan za ta tura ka, jinin ka yi ta hawa daga 100 har 250 ke kaje. To ka sallame ta, ba matar zama bace. Yawa. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai matar da ya auro, a ran da ta aka auro ta, a ranar ta ce a'udhu billahi minka. Ta ce ina neman tsari da kai, ya ce laqad ista'azti bi azimin. Ya ce hakika kin nemi tsari da abu mai girma, ilhaqi bi ahliki. Ya ce sadu da iyalanki, bata kwana masa a gida ba. Saboda haka idan ka auna ka tabbatar mace 'yar jagaliya ce, to ka sama wa kanka lafiya. Ka tabbatar 'yar TikTok ce, yawa, ta ɗauki cikin ma ta zubar. In kai magana ta ce ita ba ta shirya wa yin ciki ba yanzu. Asalin 'yar jagaliya ce kenan. To kaga ka gama aunawa, ka ga ba matar aurenka bace, to sallame ta. Wannan ba matar aurenka bace. In kuma ka ƙi, to sai ka fito ƙofar gida a dinga biyo ka da hulanka a nan gaba. Manzo Allah ce faɗan likisa, sake ta ta kama gaban kanta, ba matar zaman ka bace ba. Mutum na biyu ya ce rajulun lahu malan fa ataha li safihin. Mutum ne yake da dukiya, sai ya ɗauki dukiyan sai ya ba wa wawa su yi kasuwanci. Sai ya koma gefe yana ta addu'a, Allah ya ƙarfafa mana kasuwanmu. Eh malam, ka tabbatar mutum bai iya kasuwa ba, ka zo ka ɗauki me? Ka ɗauki dukiya ka bashi, ka koma gefe kana ta nafila. Da aka kwana ciki, za ka jima a ciki. Ka nemi wanda ya san kasuwa ku kulla kasuwa tare. Mutum na uku shine mutumin da aka karɓi dukiyarsa a matsayin bashi ko rance, Ya ƙi a zauna a yi shaidu kamar yadda shari'a ta tabbatar masa. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub wal ibn alladhi alayhi alhaq wa yattaqillaha rabbahu. Duk ya kaurace ma wannan, sai ya zo a bashi kuɗin sa, an ci bashin ka na 200,000 kuma ba rubutu ba shaida ba komi, sai ya ce ba zai biya ba, bai ci ba. Sai ka koma kana ta nafila, Allah ya sa ya amsa, Allah a baka kuɗin ka. Allah ba zai karɓi wannan addu'an ba. Yawa, yi ƙoƙari ka sada shi da polisawa ko ka nemo yan kwamiti su yi tafturu a tumbinsa ya baka kuɗinka kawai shine matse shi kawai ya sha matsa ya fidda kuɗinka. Amma maganar ka koma kana nafila wai kuɗinka zai fita, ba wannan labarin. Ina fatan fahimta ai. To daga cikin addu'o'i waɗanda ake yi waɗanda ba su da buƙatan ma a yi addu'a kansu shine mene? Mutum ka tabbatar azzalumi ne kuma yana aikin zalunci, ya je ya yi zaluncinsa ya dawo, wai ya zo ya baka kuɗi akan kai ka masa addu'a. Ko a ebi kuɗin zalunci a baka hakkin al'umma, sai ka zo ka ce ai idan mutum wata sabuwar fatawa ne da malaman capacity suka cire. Idan shugaba ɓarawo ya je sata, ba ku ji fatawan ba ne? Wani daga cikin malaman capacity shi ya ba da wannan fatawan. Ya daidaici daidai lokacin da da masa kyautan wata mota ne, sai ya ce kafin motan ta iso shine ya yi tokaciya wa al'umma. Ya ce idan ɓarawon gwamnati ya je ya yi sata, ya ebo kuɗi ya yayi ɓu, ya zo ya sayi motar miliyan 100 ko miliyan 50 ya baka, kai ka ci fakulu ne an laifin a kansa ne yake. Yawa, bayan fidda fatawan da sati 2 ne nake tsammana aka masa kyautan wata mota da aka me to me da ku ce? Shi ya cire fakulu hani an mari'a, ai shikenan. Ulama'u capacity ba? Allah ya shirye su. To shine. To saboda haka lalle ya kamata malamai su ji tsoron Allah. A dinga faɗa wa ne wa shugabanni gaskiya, ka gaya masa gaskiya kawai. Gaya masa ya fitar da hakkin al'umma ya biya. Kawai shine kawai gaskiyar magana. To shine malai yake cewa kazalika lima yuqaddiruhu alaihi min almasa'ib, duk abin da Allah ya kaddara wa mutum na musiba to yakan sa daga Allah ne. Sai dai akwai abin da halinka ke jawo maka, kamar yadda na faɗa. Ka je ka sayi abincin mutane tun daga gona ka saye dan mugunta da bakin hali irin naka, damuwar ka sai mun sayi mudu ɗaya naira 3,000, kuma muna haka dama manzo Allah ya addu'a kan ire-irenka, Allahumma man waliya min amri ummati fashqa alaihim fashquq alaihi. Kawai sai ta zo ta faɗi. Yawa, yanzu ana samun shinkafa mudu ɗaya 1,300. Allah ya daɗa karya ta, Allah mai da ita mudu ɗaya 150. Yawa yawa. So saboda haka waye ce ka je ka saya ka ɓoye don munafurci? Yawa, da ka saya ka ɓoye, Allah madaukakin sarki ya turo jarrabawa. Dama yarfa'ul qista, Allah shike daga mizani, shike saukewa lokacin da ya so. Da haka wannan kai ka saya da kuɗinka. Manzo Allah ya hana ka itikar, ka je ka saya ka ɓoye dan ka tsananta wa al'umma, addu'ansa kuma ya zo na aiki akan ka yanzu. Wancan shekaran da ka samu riban miliyan 50 bai ishe ka ba. Yawa, yanzu ka zo ka ninka, bari ka ci miliyan 150. To ka ga ita. Eh, ba bakin hali wa talaka ba, ka ji wajen ai. Allah ya ƙara. Yawa, mu addu'an da za mu ma kenan, Allah ya ƙara. Yawa, duk wanda ya sayi abinci ya ɓoye, Allah ya ƙara. Allah ya ƙara, Allah ya sake saukar da farashi. Allah sa mudu ɗaya na shinkafa ya zamo 150. Mu ga ya za ka yi wanda ka ɓoye. Wannan ma ka fito da shi ka fara sayarwa tun yanzu. Yawa. Fa innahu yaf'alu inda ma umira bihi min as-sabri wa ghairihi taw'an. Malai ce fa innahu yaf'alu indaha, dukkanin abin da ya zo masa yakan aikata, ma umira bihi min as-sabr, abin da aka umurce shi da shi yakan aikata shi na haƙuri, wa ghairihi, da kuma abin da bai zo a kwanciyar ransa ba. Idan abin bai kwanta a ransa ba taw'an, to yakan yi abin a matsayin biyayya ne. Fa huwa musallamun lillahi taw'an, yana mika wuya wa Allah ne a bisa biyayya wa Allah. Khadi'un lahu, yana sunkuyar da kansa wa Allah taw'an, a bisa biyayya wa Allah. Abin nufi, shi mumini na ƙwarai duk abin da ya zo masa yakan karɓi abin ne, ko yana so ko baya so yakan karɓa. Sai ya ce amma wal kafiru, shi kafiri, yakhda'u li amri rabbih al-kauni, Shi fa yana sunkuyar da kansa wa Allah ne saboda abin da Allah ya yassare a nan duniyar na dole masa. In bai yi biyayya wa Allah ba ma, to bai yi sujada wa Allah ba, to ya sani inuwarsa tana yi sujada wa Allah. Wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Sai ce wa sujudul kha'inat, sujadan sauran halittu da Allah madaukakin sarki ya ajiye, al maqsud bihi al khudu'u, ana nufin biyayyansu da sunkuyansu wa Allah. Amma wa sujudu kulli shay'in, amma sujadan dukkanin wani abu, bi hasabihi, gwargwadon halittar da Allah ya masa ne. Iska yanzu tana sujada wa Allah. Ya iska take sujada? Kaga ba za ka gani ba, baka sani ba. Tana yin sujada da irin yadda Allah ya sani mata ne. Yace sujudun yunasibuhu, sujada take yi irin abin da ya dace da ita. Wa yatadammanu al-khudu'u lirabbi, kuma yana ɗaukan ma'ana na tsantseni ga Allah subhanahu wataala. Wa tasbihu kulli shay'in, to kamar yadda tsarkakan Allah yake, kamar yadda sujada wa Allah yake, to haka tsarkakan Allah shi ma haka yake, yana zuwa ne bi hasabihi, gwargwadon halittar da Allah ya ma kowane abun halitta. Kai kana yi da bakinka za a ji. To sauran shukoki fa suna yi da bakinsu ne? A'a, suna yi da yadda Allah madaukakin sarki ya sare musu suma. Haka sauran halittu, haka tsuntsaye duka. Haka ginin gidanka yana tasbihi wa Allah. Ta yaya ake yi yayi? Ba za ka sani ba. Haka karafuna suna yin sujada wa Allah subhanahu wataala ta yadda Allah ya sare musu haƙiƙatan, wanda kake iya gani na haƙiƙa da ido kamar naka, za a ji, za a gani, to haka yake. La majazan, shi na mutum babu kudundune a ciki, amma na wannan fa, na sauran halittu fa, kaman fulawa tana sujada wa Allah, kaga ba za ka gani ba, baka da ilimi akan wannan. Kaman tinkiya, kaman raguna, kaman sauran dabbobi gaba ɗayansu suna sujada wa Allah, kaga ba za ka iya gani ka gane ba. Shine malai ya ce la majazan, ba su na mutane ba a gudundule yake ba, amma sauran wayancan fa a dunkule yake, saboda ilimin ka Allah bai baka ilimin sanin haka ba. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa rahimahullah, ya ce ala qaulihi ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, afa ghayra dinillahi yabghun? Allah ya ce shin akwai wani addini sabanin addinin Allah yabghuna da suke nema su bi sabanin addinin Allah? Walahu aslama man fis samawati wal ard, alal abin da suke cikin sammai bakwai da abin da suke cikin kasai suna mika wuya wa Allah ɗau'an, a bisa biyayya, wa karhan, da bisa kyama, wa ilaihi yurja'una, kuma sun yadda ga Allah da su koma. Babu wanda ya cancanta ta a masa biyayya sai Allah madaukakin sarki. Sai malai ya ce qala, ya ce sai ya ce fa zakara subhanahu, Allah sai ya ambaci islamal kainat, miƙa wuyan abubuwan halitta na nan gidan duniya, ɗau'an, a bisa biyayya, wa karhan, da bisa kyama, li'anna al makhluqati jami'uha, domin duk abun halittan da ka gani a nan duniya, muta'abbadatun lahu, suna bauta ne wa Allah, at-ta'abbudu tam, bauta wanda yake cikakke. Saboda haka yalla da kayan jikinka yakan bauta wa Allah subhanahu wataala, amma ka sani? Baka sani ba. Suna tsarki, suna tsarkake Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna. Wayan da take hannunka tana yin tasbihi wa Allah, baka sani ba. Rigan jikinka na tasbihi wa Allah, baka sani ba. Hulan da ka saka yana tasbihi wa Allah, baka sani ba. Haka abin yake. To saboda haka suna bauta wa Allah cikan bauta. Sawa'un aqarra al-muqirru, sawa'un mai tabbatarwa ya tabbatar, bizalika, da hakan, au ankarahu, ko kuma yayi inkari. Wallahi ko ka tabbatar ko ba ka tabbatar ba, haka abin yake. Ko ka yadda ko ba ka yadda ba, haka abin yake. Ina ba ta an gane. Wahum, ya ce madinuna lahu, su din suna yin addini ne wa Allah, ai addini, suna yin addinin su ne wa Allah. Mudabbaruna, suna mai da al'amarin su, Allah shike juya al'amarin su. Fahum musallimuna lahu, suna mika wuya wa Allah, ɗau'an, cikin biyayya, wa karahan, da kuma bisa mene, da bisa kyama. Sai ce wa laysa li ahadin min al makhluqat, babu ɗaya daga cikin halittu da yake da dama, khurujun amma sha'ahu, ya fita akan cikin abin da Allah ya so. Babu wanda ya isa. Shi yasa Allah ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahar, sai ce yatlubuhu hasitha, sai ce wash-shamsa wal qamara wan nujuma ko musakharatun bi amrihi, sai ce ala lahul khalqu wal amru. Ku saurara, Allah shine halitta, wal amru, kuma gudanar da al'amuran halittun a hannunsa yake. Tabarakallahu, ya girmama. Rabbul alamin shine ubangijin talikai gaba ɗaya. Duk wani abin da ka gani a nan duniya wanda ba Allah ba, al'alam ne. Allah shi kadai ne wanda ba al'alam ba.
Mala'iku, annabawa, dukkaninsu alam ne. Ba su da ikon gudanar da komi sai abin da Allah ya so. Ina fata an gane wannan kenan. Shine sai ya ce wa qaddarahu wa qadahu, cikin kaddaran Allah da kuma abin da Allah yake hukunci a kansa. Wala haula wala quwwata illa bihi, babu tsimi babu dabara sai a wajen Allah. Shi yasa kai riko da Allah ka huta. Wa huwa rabbul alamina, ubangiji shine ubangijin talikai, wa malikuhum, kuma shine mamallakin su. Yusarrifuhum kaifa sha'a, shi yake juya su yadda ya so. Ha? Wa huwa khaliquhum kullihi, Allah shine wanda ya halice su gaba ɗayan su. Wa bari'uhum wa musawwiruhum, Allah shine ya halittan su, wa musawwiruhum, kuma shine wanda wato ainihin yake suranta al'amuran su. Akwai bambanci tsakanin wayannan kalmomi ta kalman alkhaliqu da albari'u da almusawwiru, dukkaninsu suna ne nawa? Na Allah subhanahu wataala. Menene ma'anan alkhaliqu? Alkhaliqu shine mahalici. Me ma'anansa? Malaman tauhidi suke cewa, suka ce ai wato ainihin almubaddi'u lil khalqi, wanda ya fara yin halitta ba tare da ya ga sample a wajen wani ba. Ina fata an gane. Ai almukhtari, wanda ya fara kirkiran abun. Dan adam kafin a halicce shi ba a taba wani halitta irin ka ba. Ba wata technology ta taba halittan irin ka yadda Allah ya yi ka. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, yadda Allah ya hahhada ka. Ba a taba wata halitta kafin irin wannan ba. Duk technology da aka yi a duniya babu wanda ya taba yin irin wannan. Ina fata an fahimta. To Allah ya yi ka ba tare da ya ga misali a wajen wani ba, shine alkhaliqu. To menene albari'u? Albari'u ya ce almushi almunshi'u lil a'yan min al'adami, wanda yake kagan mutane daga mabubbugansu wanda a da babu su, ko wanda yake kagan halitta daga asalin da babu ita. Asali babu asalin samfurin abun ba, sai ya kagi abun daga samfurin da babu. Wannan shine ma'anar mene? Wato ainihin albare ilal wujud, wanda a nan duniyan ba a taba wani abu makamancin irin wannan ba. Ku gane bambancin daƙiƙ ne abin da ke tsakaninsu. Alkhaliqu yayi halittar bai ga samfuri a wajen wani ba, ya samar da abun daga babu. Ya fito? A'a, wasu sun ce bai fito ba. Alkhaliqu wanda ya halitta ba tare da ya ga, wanda ya kirkiri halitta ba tare da ya ga irin halittan a wajen wani ba. Amma albari'u fa, farkin da kik ne jiddan. Menene albari? Albari shine wanda ya samar da abun minal adami, daga babu. Asalin abun babu shi, sai ya samar da mene? Sai ya samar da shi. Shi kuma alkhaliqu asali menene? Asalin halittan abun da samfurin shi ya fara yi. Wannan shine bambanci daƙiƙ da ke tsakanin mene? Alkhaliqu da maza da albari'u. To sai almusawwiru. Menene ma'anan almusawwiru? Suka ce almusawwiru shine wato ainihin alladhi yakhluqu alkhalqa ala sifati allati yuriduha. Yana halittan abun halitta akan sura da siffan da yake buƙata kuma yake so. Sai dan adam yana da mene? Yana da kafofi ne guda biyu, amma ya bashi hankali, ya bashi ji, kuma ya sa yana magana. Sai yayi aku tana magana, amma tana da hankali? Ba ta da hankali. Ina fata an fahimta ai. Wannan kenan. To haka yake yin samfurin abubuwa ta hanyar da ya so. Sai ya halicci dan adam daga laka, sai aljanu daga ina? Sai mala'iku daga ina? Daga haske. To wannan shine farkon daqiq da ke tsakanin mene? Al-khaliqu da al-musawwiru. Idan ka koma zaka ga kamar suna kama da juna, amma farko din kawai menene? Al-adamu ita take bambancewa tsakaninta da mene? Tsakanin al-bari'u da al-khaliqu kawai al-adamu. An samar da shi daga babu a wancan, wannan kuma ba a ga samfurin a wajen wa ba? A wajen kowa ba. An gani? Wannan kenan. Sai ce walaysa li ahadin min al-makhluqati khurujun amma sha'ahu kenan ko? A okay, mun karanta wannan. Yace wa bari'uhum shine wanda yake samar da su daga babu, wa musawwiruhum shi yake halittan su ta hanyar da yaso.
Wa kullu ma siwahu fa huwa marbubun, duk wani abin da ba shi ba to abin raino ne. Masnu'un, kuma shi din abin halittansa aka yi. Mafturun, an kage shi ne. Faqirun, kuma abin matalauci ne. Har annabawa sun shiga, dukkaninsu matalauta ne zuwa gawa, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Muhtajun, kuma abun na da bukatuwa zuwa ga Allah, amma shi Allah bai da buƙata zuwa gare ka. Baka isa ba, baka isa ba. Kar ka zata sallan da kake wa shi kake yi, zakkan da kake yi, eh, wa shi kake yi, amma kuma abu nufi yana karuwa da sallan ne. A wai sallan da aka ce ka yi, shin akan tattara ne a baka ladan ka je lahira baka aljanna ko yaya? Idan ka bi salsalan ma waye da karuwa? Aljanna da a baka. Kawai jarabtan ka aka yi, za ka yi ne ko ba za ka yi ba, shine kawai. Amma kar ka ce Allah na karuwa ne da wannan bautan. A'a, in ahsantum ahsantum wa in asatum. Sai a wata ayin ya ce Allah ya ce man iktada fali nafsihi wa man adalla wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha. Haka ne abin yake. Wannan kenan. Sai ce muta'abbadun, kuma an yi ka ne a matsayin kayi bauta. Kayi me? Kayi bauta. Maqhurun, kuma kai rinjayayye ne. Allah na sama da kai, Allah na sama da kowa. Yawa, ina jin an gane wannan. Sai ce wa huwa subhanahu alwahidu, amma shi Allah shi tsarkakekke ne, alwahidu ɗayan ɗaya, shi ɗaya yake, alkahar wanda ya rinjayi kowa. Allah bai baka isa Allah ya hukunci ka ce ba haka ba. Yawa, sai ce alkhaliqu shine mai halitta ba tare da ya ga samfuri a wajen kowa ba. Albari'u shine yake halittar mutane daga babu. Almusawwir kuma shine wanda yake mene, shi yake halittan su ta fuskan da yasu yayi shakal din su yadda ya ga dama, kuma ba wanda zai ce masa danne. Kaga wannan tsantsagwaryen tauhidi ne wanda Allah, wanda manzon Allah sallallahu, wanda malam kai ya taro a cikin nan a bisa hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina ga wannan shine ƙarshen fasali din. Insha Allah ta'ala nan ya kamata mu dakata, saboda ina so mu amsa wancan tambayan, sannan kuma za mu yi raddi ne. Eh, shi yasa ko ga na tura karatu. Saura minti nawa? Saura minti nawa? A'a, saura minti 20. To bari mu fara yin raddin tukunna. Raddi za mu yi ma wani rudadden profeso. Wato Allah alhakimu ne wala. Wani abu ne yake faɗa akan mafarki, sai na ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana ni'ima mu 'yan arewacin Najeriya da ya kawo mana lokacin da jagora cikin jagororin ɗariƙa shi dai rushe ɗariƙa. Shika-shikan ɗariƙa da aka kafa ɗariƙa a kanta guda uku duka ya rushe su a wannan maganan nashi. Shi ne profeson su na Abuja. Eh, bari ka ji. Eh, bari in sa muku ku ji tukunna sai mu warware shi. Ga littafin sunan Jawahirul Ma'ani, ka sai tace Qur'anin su. Ga maganan da yake faɗa nan.
Koma gina rayuwa da hukunce-hukunce akan mafarki.
Yana magana ne akan mafarki.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi bar sallah ko ya ce mashi koma sallar azhar raka'a biyu. Misali, ana gab da haka, ba abin da ba mu ci ba kuma ba mu gani ba daga mutane da da'awa sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ne ya faɗa musu. Ko ba su ce maka ba mafarki ba ne, farke ne. To ko yaya ne ne, khabaru sadiqi sallallahu alaihi wasallam la yatanaqadu abadan. La yatanaqadu abadan. Saboda idan ka ga abu in ya saba da abin da yake ingantaccen hadisi, dole a bijirar da shi akan abin da yake ingantaccen hadisi.
Yawwa, to alhamdulillah. Maganan da yake faɗa cewa yake yi ana ta magana akan wasu sukan yi mafarki su ce sun yi mafarkin annabi ya ƙazatan la manama. Ya ce abin da yake tabbatacce shine duk wani wanda ya fito ya zo ya ce ya yi mafarki ya ga annabi ya ƙazatan lama naman, ya ce za a siffan da a ɗaura wannan akan abun akan hadisan annabi ingantattu. Wala kamun Allah ne mala, kamun Allah ne.
Idan ya saba wa maganan Annabi da hadisan Annabi, ba za a ɗauka ba, ba za a yi amfani da shi ba. Wallahi duk shika-shikai na kafa ɗariƙan Tijjaniya ya rusa su. Yawa, kuma za mu tura masa da saƙo, yawa, daga cikin littafin, saboda duk addinin Tijjaniya ya kafu akan mafarki ne. To 'yan Tijjaniya da buɗaɗɗiyan zuciya, ku ji tsoron Allah. Ba yadda za a yi a nemo nassin da za a iya kare mafarkin Shehu Tijjani da falalan abin da ya karɓo a cikin Jawahirul Ma'ani, don babu hadisi akan haka. Amma mun tura muku ƙalubale, ku kawo hadisi ko maudu'i na abin da za mu karanta yanzu. Hadisin ƙarya kenan fa. Wal kazibul mukhtalaqul masnu'u ala nabiyyi fadhalikal mawdu'u. Hadisin ƙarya ku kawo shi wanda ya gwada cewa manzon Allah ya yi ishara Shehu Tijjani zai zo, zai yi mafarkinsa, kuma zai faɗi abin da za mu faɗa yanzu, kamar yadda manzon Allah ya yi bayani akan Uwaisul Karni a lokacin da Uwaisul Karni bayi raye, bai zo ba. Uwaisul Karni a lokacin bai zo ba, yana raye kai amma bai zo ba, ba su haɗu da shi ba. Amma manzo Allah ya ba da labarin wa Uwaisul Karni a lokacin yana raye, amma manzo Allah bai haɗu da shi ba. Sai ya ce wa wane? Wa Umar, in sun haɗu da shi ya masa addu'a. Haka ne yadda manzon Allah ya faɗi wannan magana. Dan Allah, ko hadisin ƙarya 'yan ɗariƙa ku kawo wanda ya tabbatar da Shehu Tijjani jikan Annabi ne, an yi ishara zai biyo baya. Amma kafin nan bari ku ji wannan ƙaryan. Abinda professor ya faɗa a nan cewa yi ba a karɓan maganan mafarki idan wani ya ce ya yi. To alhamdulillahi, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, to taho cikin nan ka gani, duka addinin akan mafarki aka kafa ta. To kuma muna bin ka bashi, professor, ka kawo inda manzon Allah ya ce wannan mafarkin wanda Shehu Tijjani ya zamo addini a wajen ku ya kamata a karɓa. A cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, a Alfaslu Sani, bugun Darul Fikir kenan, shafi na 55, yace: Alfaslu Sani fi fadli wirdihi wa ma adda Allahu litalihi. Wai fasali ne dai magana akan falalan wuridin yan Tijjaniya da abinda Allah ya tanada ma wanda ya bi wuridin, wa sifatil murid, da siffan muridi, wa halihi, da halin da ake so muridi ya zauna a kai, wa ma yaqtahu an ustazihi, da abin da aka yanke, da abin da za wato ne za a yanke masa dangane da shi da wa da malamin sa. Sai ce: fa aqulu wa billahi tawfiq wa bihi al-i'ana wa huwa al-hadi ila sawa'i tariq. Qala radiyallahu anhu, wai Aliyu Harazimi yace wai Shehu Tijjani wai radiyallahu anhu ya ce, akhbarani sayyidul wujud, yace wai manzon Allah wai ya bashi labari, ya qazatan, a farke, la manaman, ba cikin bacci ba. Wannan fa magana ana yin ta ne bayan shekara 1100 da rasuwan manzon Allah da wani abu ake wannan ƙarya. Sai ce ƙalali ga abin da ya ce mun: anta minal aminina. Wai manzon Allah ya ce masa, kai Shehu Tijjani kana cikin amintattu. Kaji ɗaya? Kaga wannan dariya yake saboda ya ji wata tatsuniya ne wanda hankali ba zai kama ba. Wa kullu man ra'aka minal aminina, wai duk wanda ya ga Shehu Tijjani shi ma yana cikin amintattu ranar tashin alkiyama. Professor, Prof, ka nemo hadisin da manzon Allah ya faɗi cewa idan aka ga wani bayan shekara 1100 da ɗori, cewa wanda ya ganshi yana cikin amintattu, da hadisi a Bukhari ko a Muslim ko a Abu Dawud ko a Nasa'i ko a Tirmizi ko Mustadrak, cikin wannan kutubun din na musulunci, ka kawo. Kaji ɗaya? Yace bai tsaya nan ba, in mata alal iman, idan mutum ya mutu akan imani, to ga wani abu. Sai ce wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin, wai duk wanda ya tashi yayi wa Shehu Tijjani hidima, Wannan magana yana cikin magana da ya haifar da dajja tsakanina da su, har ƙarar suka yi kan wannan magana cewa na ce Shehu Tijjani ɗan kwaram ne. Lokaci ana tsakiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, har ƙara da sun yi akan wannan magana cewa wai me wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin, cewa Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah ya ga masa duk wanda ya masa hidima, wai kaga Shehu Tijjani ka masa ɗinkin sallah, ka gan shi sai ka tura da buhun shinkafa gidansa, sai ka tura da buhun masara gidansa, in ya mutu kuma kai wa wane wa jikokinsa. Kaji sai ce wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da Shehu Tijjani abinci, wai manzo Allah ya ga masa yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin, wai zai shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Wannan ne muke neman me ka kawo hadisin da dai bakin din wannan mafarkin an yi ta kuma manzon Allah ya faɗa. Ka kawo hadisi akai. Bai fa tsaya a nan ba, sai ya ce falamma ra'aitu ma sadara li, lokacin da ya ga abin da ya faru na haduwansa da manzon Allah. Duk wannan magana fa wai a farke ake yin sa, jiki da jiki ake yi, tsantsagwaryen shirka malam. Sai ya ce wai lokacin da ya ga ga irin falalan da manzo Allah ya faɗa masa minal mahabbati na soyayya, wa sarraha li biha, ya ce manzo Allah ya bayyana mun soyayya, tazakkartul ahbab, ya ce sai na tuna da yan Tijaniya, sai na tuna da muridai, wa man wasala li ihsanuhum, da waɗanda suka ɗauki nauyin ƴaƴana da jikokina, suka kai abinci gidana, suka saya mun buhun shinkafa, suka masa ɗinki. Kaji ɗan san banza, ɗan kwaram, ɗan maula, ɗan raraka. Yace wa man ta'allaka bi bi khidmatin, da duk wanda ya zo ya mun wata hidima a matsayina na bako, na je garinsa sai ya ɗauki nauyi na har na bar garin. Wallahi Allah isa, an cutar da kakanninmu malam, an cuce su malam. Sai ya ce wa ana asma'u aksaruhum yaqulun, ya ce yaquluna li, ya ce sai na kawo su sun ce mun nuhasibuka bayna yadayi llahi in dakhalna an-nara ha wa anta tara. Suka ce Shehu Tijjani ka nema mana wannan matsayin a wajen Allah, mu ma mu shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Idan ka bari muka je wuta Shehu Tijjani, suka ce wallahi za mu yi hisabi da kai a gaban Allah. Kaji kenan. Fa aqulu lahum, sai ya ce musu to shikenan yanzu zai ɗauki nauyin haka, amma hazihi mahabba sa'altuhu li kulli man ahabbani wa lam yu'adini. Sai ce wai wannan soyayyen ya tambayi manzon Allah a sa masoyansa a ciki waɗanda suka so shi amma ba waɗanda suke adawa da shi ba. Yanzu dukkaninku ba ku a ciki a nan. Sai wai manzon Allah ya lamunce masa akan haka, sai ya ce masa to shikenan an amince maka. Sai ka zo ɗan ƙasa kaɗan ya ce amma wa amma man adani au abghadani fala, duk wanda ya kyamace shi ko yayi fushi da shi to fa shi wannan aljannan ba zai shiga ba. Wallahi in dai aljanna ta ni Shehu Tijjani ne ba mu bukatan ta, saboda ma bai da hanyar ta, bai da hanyar ta ta kusa ko ta nesa bai da ita. Kaji me ya ce? Sai ya ce wa kullu hadha, ya ce kaga duk wannan abin da ya faru na hiran da muka yi da ni da annabi, ya ce waqa yaqazatan, ya faru ne a farke, la manaman, wallahi ba a bacci ba, duk a farke faru. Ko kun yadda? To kaji tambaya na farko, tambayoyi uku za mu yi wa prof. Tambaya na farko prof, wannan ƙaryan prof ka fito ka kare ta da hadisai ingantattu. In ya gagara nemo hadisai da ifai, in sun gagara nemo hadisai mawdu'ai, ka kare su ma da hadisai mawdu'ai kawai da yake gwada manzon Allah ya faɗa mawa, ya faɗa wa Shehu Tijjani wannan. Kuma idan Shehu Tijjanin a lokacin baya rayu, manzon Allah ya ishara akan haka zai faru. Wannan shine tambaya ta farko. Tambaya ta biyu shine prof, wannan ƙaryan an tukwikuye ta da sunan cewa hakan addini ne, kuma da haka aka karɓo addinin. To falalan Salatul Fati tana cikin falaloli da ta jawo wato ainihin su 'yan Tijjaniya suke iban fasinjoji, haka ne? Da kuma ƙaryan da ake musu akan in sun fita akwai matsala. To ƙaryan da ake musu akan in sun fita cikin Tijjaniya, bari mu fara da ita. Ita ma tambaya ne zuwa gare ka prof, ka amsa mana kafin mu je kan falalan mene Salatul Fati. A shafi na 56, wannan ƙaryan da ya yi sai ya ce, fa in kuntum mutamassikina bi mahabbatina, sai ce idan kuka yi riko da soyayyar mu, fa abshiru bima akhbartukum bihi, to ina muku bushara da abun da na baku labari akai, ji Shehu Tijjani. Sai ce fa innahu waqa'a li jami'il ahbabi, domin wannan shiga aljannan ya zai faru ga dukkanin masoya. Shi yasa aka yaudare su da cewa idan suka kyamace shi to da su mutu ba za su shiga aljanna ba. Kuma wallahi ƙarya ne, ƙarya ce, yawa ƙarya ce kawai. Sai ce wa kadhalika mudawamatul wirdi ila al-mamat, wanda ya dimanci wirdi wai na Shehu Tijjani har zuwa mutuwarsa, to ya masa lamani da shiga wancan aljanna. Yawa, to kaga ƙarya ne wannan, tsantsagwaryanta ƙarya ce. Allah ya kyauta. To abinda muke nema shine muna so ka kawo mana hadisi ingantacce in ya samu, wanda ya gwada cewa manzo Allah ya ishara akan sai an bi dariƙa an yi riko da ita kamar yadda yake cikin Jawahirul Ma'ani, tukunna mutum zai tafi aljanna. In babu hadisai ingantattu, nemo na ƙarya, nemo na ƙarya. Tambaya na biyu kenan. Tambaya na uku na ƙarshe, falalan da kuke jawo mutane a kansa shine falalan mene? Salatul Fati. A shafi na 58 ya ce sun maƙala Sheikh radiyallahu an wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallam. Aliyu al-Harazim yake faɗa, ya ce wai manzon Allah ya ba da labari wa Shehu Tijjani, ya ce ita Salatul Fati annaha lam takun min ta'alifil Bakari, bata kasance salati ne na Muhammadu Bakari ba, ai Salatul Fatihi lima ugulika zuwa ƙarshe. Walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan dawila, wai shi Muhammadu Bakari ya fuskanci Allah wai wato ainihin mene, zamani mai tsayi, ayyamnahu salatun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya bashi kyautan salati da zai dinga yi wa annabi, fiha sawabu jami'i salawat, wanda ta hada dukkanin ladan duk wani salati da zaka yi, tafi na Ibrahimiyya, tafi na kaza. Shi yasa kaga wannan zindikin beran fairan ya ce Salatul Fati tafi me? Tafi salatul Ibrahimiyya, saboda su a aqida su mene? Tafi mene? Sawabu jami'i salawat, tafi dukkanin salati da zaka yi a duniya, tafi talada, aqida su ce. Wa sirri jami'i salawat, kuma ita ce sirrin dukkanin wani salati. Wa tala talabuhu, ya ci wa tala talabahu, ya ci gaba da nema muddatan, summa ajaba da'watahu, ya ci gaba da nema har aka amsa masa addu'an sa. Wai fa atahul malik, kawai wata rana yana zaune ko sai ga mala'ika ya zo masa. Mala'ika ya zo mawa wa Muhammad al-Bakari bi hazihi salat, da wannan Salatul Fati, maktuba fi sahifatin min nur, an tana rubuce a cikin farin takarda aka bashi. Ka tuna addinin Kiristanci da Bulus ya zo da ita, ta ina aka masa magana? Ta sama. Yana kan hanyar Damascus aka gaya masa, ya ga haske shi ma irin yadda Shehu Tijjani ya ga mene, ya ga Salatul Fati, head to head, haka abin yake. Yawa, to saboda haka wannan maganan muna neman hadisi ingantacce da zai yi bakin ɗinta ya tabbatar da cewa mene, manzon Allah ya faɗi wannan maganan, kuma an kawo wa wane, wa Muhammadul Bakari ɗin da Shehu da ya ba wa Shehu Tijjanin, Shehu Tijjanin ya samu wannan Salatul Fatih a cikin farin takarda. Muna neman hadisi ingantacce, in ya gagara kawo da ifi, in bai samu ba kawo maudu'i, a kawo maudu'i. Tunda ba mun gane cewa wal haqqu ma shahidahu al adu, kai da bakinka ka faɗa, kai da bakinka ka faɗa. Wallahi kaga wannan maganar nashi ya rusa ɗariƙan Tijjaniya. Amma bari mu jira wayannan tambayoyi ukun ya samo su. Akwai fa irin su sama da 500 a cikin littafin nan, amma mun bar shi da uku ne yanzu. Wallahi wannan amsan ba shi da shi, ba kuma ya da inda zai samu. Nasihan mu zuwa ga 'yan Tijjaniya shine ku ji tsoron Allah, ku ajiye ɗariƙan Tijjani, ku kama hanyar Allah, ku kama musulunci. Ku ji tsoron Allah, ku ajiye wannan mummunan ɗariƙar, ku kama musulunci. Wannan kawai shine mafita a wajen ku. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Mun tura ƙalubale, prof, muna jiran amsanka. Ya kawo, ya zo ya amsa mana. Yawa, falalan da ake tallan mutane da shi, ake ce tafi dukkanin salatin duniya da zaka yi da sauransu. Kai, Bari ma ga wani nukuta nan, bari karanta muku a ƙarshe ku ji. Bayan an kawo tafarin takarda ya ce kala shi ce falamma ta'almattu hazihi salat, lokacin da ni tunani akan wannan salati, wajadtuha la tazinha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ika. Sai na samu ladanta ba wani aiki a duniya da yake daidai da ita, aikin nan na dukkanin aljanu ne ko na mutane ko na mala'iku. Gashi nan a cikin mene? A cikin Jawahirul Ma'ani. Gashi nan. Yawa. To muna neman abin da zai kare wannan maganganu a cikin Qur'ani da mene? Da hadisi. Allah ya samu wanye lafiya. Kalubale ne, za mu jira mu gani zai amsa ko yaya. Allah ya datar da mu. Sai mu je tambayan mu na gaba. Tambayan mu na gaba, a wancan satin akwai tambaya da muka yi ta yawo da shi wanda muke so za mu amsa. Saura minti nawa, malam? So bari mu amsa tambaya an can tambayan da muka yi bayani akan sa wancan sati akan cewa insha Allah ta'ala za mu amsa. Tambaya ne da ake magana akan cewa akan wani bawan Allah ne da yayo daga Italiya yake tambaya daga Europe akan cewa hukuncin sayan gida da ake a Europe, wanda wannan bayani ne wanda yake mai faɗin gaske, wanda yake bukatan karatu mai cin zaman gashin kansa. To amma zan yi bayanin a takaici. Abin da ya daure masa kai shine abin da ake bayarwa, kamar wayanda suke Europe, suke America, ko suke Italiya, ko suke France, akwai ka'ida da ake da akwai wani tsari da suke bi na karɓan bashi daga banki. Da wannan bashin bankin zaka mallaki gida a Europe. Wanda cewa idan ka ce zaka tara kuɗinka ka mallaki kuɗin, zai zame maka da wahala kafin ka gama tara kuɗinka ka mallaki wannan gida. To duk ta taburzan da ake yi da maganganun da ake yi akan wata fatawa ne wanda su Majma'al Ulama da suke America suka zauna suka fidda fatawa a kansa. Za mu yi bayani akan fatawan nasu a taƙaice, kazalika kuma sannan mu warware da maganganun Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Usaimin wanda ya ishara akan abin da ya kamata, wanda ya dace. Majma'al Ulama Al-Garbi, abin nufi majalis na cire fatawa da suke Europe, wanda suke ake kai musu fatawoyi na addinin musulunci su amsa, sun cire wannan fatawa da aka yi tambaya a kansa, wato ainihin a shekarar 1999, ranar 31 ga watan Oktoba, wanda ya daidai da 18 22 ga watan wato ainihin 8 ga watan Rajab, shekara ta 1420, kusan shekaru 30 kenan baya ko da ɗori. Haka ne, 1999, 26 ko shekara 26. Wani bawan Allah ne buga musu tambaya akan ga halin da suke ciki a Europe, suna zuwa suna yin aiki, kuma akwai musulmai 'yan ƙasa wanda sukan zo su mallaki gida nasu na kansu, amma kuma ba su da hanyar neman, ba su da hanyar mallakan wannan gida. Dole sai dai ka bi ta hanyar banki in baka da me, in baka da abin da ka mallaka na kuɗi. To a ce an hana musulmai, kuma akwai riba a ciki, a ce an hana musulmai, an tauye musu wani hakkin su a matsayin su na 'yan ƙasa, wanda kafirai ne za su ci gaba da amfanuwa da wayannan matsayin su na su ma 'yan ƙasa ne a yanzu. To sai suka ba da fatawa akan cewa fahimtar da suke da shi akan wannan, bayan sun karanta abin san, suka ce ta'amul da wani abu na nau'i wanda yake na riba, amma ba ci za ka yi ba, karɓa za a yi a wajenka, a fahimtarsu. Yana so mu fara karanta fahimtarsu ne tukuna kafin mu karanta kuma fahimtar malamai wanda ni nake kai. Suke cewa akwai mazhaban Hanafiya wayanda suke ganin cewa halacci na mutum ya yi amfani da wani abu na nau'i na riba a halin da bashi da wata mafita, dole sai wannan hanya, saboda ad-darurat tubihu al-mahzurat wa ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Fahimtar su, suka ce musamman ma akan maganan da ake yi Wannan na maganar sayan gida, shari'a ta hana cin riba ne da abin da za a ci. Shi kuma riba wani abu ne, shi kuma gida wani abu ne na haja, na buƙata, sadaka ba ci za a yi ba. Sai suke ganin kaman cewa ka'idar da ake amfani da ita akan cewa ma harrama li zatihi la yubahu illa lidarura, duk abin da aka haramta shi a zatinsa ba a halatta shi sai a halin lalura. Kamar mene? Kamar mushe. Mushe haramun ne, amma yana halattuwa a halin me? A halin lalura. Da suka ce haka wancan riba haramun ce, tana halattuwa ne ma wanda ba shi da mafita, dole sai ta wannan hanya. Suka ce to akan wannan tsarin, a fahimtar su fa, ba na tare da wannan fahimtar. Suka ce kamar yadda wa ma harrama lisaddi zari'a, dukkanin abin da aka haramta shi saboda toshe mafaka da ɓoye barna da tunkuɗa barna, yubahu lil haja, idan buƙata ta kama to ana iya halatta shi. Sai suka kafa dalili da maganan da suke akan me? Akan shi karɓan wannan riba din. Abin da suke faɗa shine ƙasashen su mutum bai da hanyar mallakan wannan gida, dole sai ya bi bank wanda take amfani da interest a cikinta. Za a bashi kuɗi kusan ya shekara 30 na biya, daga nan sai mallaki gida. Sai suke ganin halacci akan wannan dalili, saboda ba cin abin zai yi ba a cikinsa ba, kuma ba wai shine za a bashi ya ci ba, shine za a dinga cirewa a cikin wani abu da yake gudanarwa. Suka ce abu na farko, wannan akwai manfa'a kaman guda biyu. Manfa'a ta farko shine zai sa musulmi ya mallaki wani abu wanda yake a gari ne wanda yake nashi ne, a wajen aka haife shi, kuma yana gudanar da rayuwarsa a wajen. Zai ba shi dama ya zauna ya ci gaba da yada dawa idan da'awa yake yi. Zai sa a samu yaduwar musulunci a cikinsu ta hanyar mallakan wannan gidan. Ga abin da suka faɗa. Abu na biyu, ba a tauye wa musulmi hakkinsa ta hanyar da a koda yaushe zai kasance a baya yake ba. Ta abin da suka manta shine kiyasin su akan magana cewa an halatta mutum ya je ya karɓi ya ci naman mushe a halin me? A halin kunci. Wannan Allah ne da kansa ya halatta, ba wani ne ya halatta ba. Yana ba ta fahimta. Ita kuma riba, Allah madaukakin sarki masanin gaibu yana da masaniya a cikin iliminsa, ya riga ya gabata cewa wannan lokacin zai zo, amma bai halatta karɓar riba ba. Sai ya ce mahaqullahu riba wa yurbir sadaqat. Sai ya ce fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi, ya ayyuhal ladina la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. To dubi da wannan, sai suke ganin maslahan da ke ciki na cewa mutum za a iya karɓa, su suke ganin wannan maslaha ce mai kyau a fahimtar su. Amma wannan magana, kamar yadda na faɗa, ni ba ni tare da wannan magana. Abinda maganar da nake tare da shi shine maganar da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahimahullah, wato ainihin rahimahullah, aka masa. An tambaye shi akan cewa wani bawan Allah ne ya buga masa tambaya: hal yajuzu shira'u manzilin an tariqil bank? Shin ya halatta mutum ya sayi gida ta hanyar mene? Ta hanyar bashin banki wanda akwai riba a ciki? Sai ya ce ga amsan da ya bayar, ya ce alhamdulillah. Sai ya ce li'an ya ishal mar fi baiti ijarin umruhu kulluhu khairun lahu min an yalqa rabbahu wa qad mallaka baitan birriba. Yace mutun ya wayi gari ya rayu tsawon rayuwansa yana rayuwa a gidan haya har Allah ya karɓi rayuwansa irin wayannan ƙasashen, shi yafi maka alkhairi akan ka je ka mutu ka haɗu da Allah ka mallaki gida ta hanyar riba. Ka ji wannan? Duk wancan kwane-kwanen da aka yi ta yi ɗin da fatawan da ake baku a mene a garb, wannan ni ba dalili ba ne a wajena, kuma ni dalilin bai kama mun hankali ba. Fahimta ta irin na Sheikh Muhammad bin Salih ne Al-Usaimi At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu. Yace liza la yu'addu sukan fi baitil mulk min mubihati ta'addi ala shar'i Allah ta'ala bir riba. Yace mallakan gida baya cikin abin da ya kamata a irga shi cikin abubuwan da ya kamata ka ƙetare iyakan Allah ka je ka fusata Allah. Ka ji wannan? Saboda haka ƴan uwa da kuke Europe, ku yi haƙuri ku yi asusu da 1,500 ko shekara 30 ne ku zauna a gidan haya har Allah ya mallaka muku gidajenku. Kar fa ka manta, Idan ba kaddaranka Allah ya rubuta maka kai ba Amirke ba ne, kana zaune a Amirka, kana zaune a France, kai dan France ba ne ba, ba daidai ba ne, ba da'awa kake yi ba ka tsallaka ka je ka zauna cikin arna kana sallah a ɓoye a ɓoye. Ba daidai ba ne wannan. Yawa nassin Qur'ani, Allah madaukakin sarki ce innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Sai Allah ya ce musu me? Qalu alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Ardullahi wasi'a. Ka je ka zauna a Italiya, baka ma san inda kibla yake ba, alkibla yake ba. Ka je ka zauna a Faransa kana sallah a ɓoye, neman kuɗi ya kai ka cikin uzuri, talauci ya kore ka a ƙasanku, ka samu jarin miliyan 20, miliyan 30, me kake yi? Ka bar ƙasansu, ka dawo cikin ƴan uwanka musulmi, kai addinin ka cikin sauƙi. Neman duniya ba hauka ba ne. Kullum addininka a mammatsayi, a tattakure. Kai ba ɗan ƙasan ba, kai ɗan Najeriya ne asalinka, kai ɗan Nijar ne asalinka, kai ɗan Ghana ne asalinka. Har kana tunanin sayan gida ne ma ka zauna zaman dirshan, ko baka san lokacin tashi ba. Alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Ashe kasan Allah ba tana da yalwa ba? Ka nemi kuɗi, talauci ya raba ka da garinku, talauci ya raba ka da ƙauyenku, talauci ya sa ka bar Najeriya, talauci ya sa ka bar Nijar, talauci ya sa ka bar Ghana, talauci ya sa ka bar ƙasanku ka tsallaka. Ka je ka zauna shekara 5, shekara 10 kana Italy, shekara 10 kana Faransa, shekara 10 kana New York. Ba da'awa kake yi ba, addininka a takure. Shekara 10 baka sallan juma'a cikin jami'i. Ka mutu ka je ka cewa Allah me? Ana da ka tafi neman kuɗi, neman duniya hauka ne. Allah ya turo ka zo ka nemi kuɗi ne kawai ka ce maka wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Malam, ka samu jari miliyan 30, miliyan 50, miliyan 100, tattara ka bar musu kasansu, wani shi ma ya zo ya nema. Bar musu kasansu, ka zo ka yi addinin ka inda ya kamata. Amma kada ka ga mutanenmu suna ta tururuwa na tafiya. Kana da uzuri ne idan kana da'awa, kana neman kuɗi amma kana da'awa. Duk ƙarancin da'awan da kake, to kana da uzuri a wajen, kana da uzuri. Amma zaman dirshan, asalan kai ma fala saddaka wala salla ne, hada baki ma baka iya ba, kuma ka je wajen da addini bai dame su ba, ka je wajen da jawazu shuzuz, auren mace da mace ana yi, auren namiji da namiji ana yi, ka je wajen da naka shekara baka ji kiran sallah ba, kuma ka zauna shekara 10, shekara 20, har yanzu baka naɗa kayanka ka shirya wurin Europe ba. Sai yaushe? Me kake yi? Kai ba da'awa ba, kai baka tsaya ka kyara addinin ka ba, me zaka je ka faɗa wa Allah? Kuma tunani kake na ka mallaki gida maka ci gaba da zaman dirshan ko? To baka da uzuri a wajen Allah. Alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Kai hijira malam, tattara ka bar musu kasansu. In za a takura ka a Faransa, bar Faransa. In za a takura kai Italiya, bar Italiya. Bar musu kasansu, ka zo kai addinin ka inda za a barka kai addinin ka lami lafiya. Saboda haka wannan fahimtan ita ce fahimta ta, ina fata an gane. Ba wani uzuri da zai sa ka tsaya ka je ka mallaki gida ta fuskan mene, ta fuskan riba. Idan kuna da yawa a New York, a matsayin ku na musulmai, ku yi kwamiti, ku rubuta takarda, musulman ƙasan, ku tura ina? Ku tura majalisan jiha, ku tura majalisan ƙasar, akan zai muku ku musulmai ne, addinin ku bai da wannan tsarin ba, a kawo muku tsarin da addinin ku ya da shi. Balantana akwai bankul Islami, akwai bunuk al-islamiyya suna nan, ka je ka karɓi bashi a hannunsu. Yawa, karɓi bashi a hannunsu. Amma bashin karɓan kuɗi da riba, fa in lam ta'azanu fa in lam taf'alu fa'azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Kiyayi kanka da riba, ka kiyayi kanka da riba, kiyayi kanka da riba. Loan ka je ka karɓo riba, ragon lahiya ka karɓa mai riba a ciki, buhun shinkafa ma'aikatan ku na riba, motan da kake hawa loan na riba, mashin ɗinka loan na riba. Ta ina za ka zauna lafiya? Allah ba za ka zauna lafiya ba rayuwarka, Allah ba za ka zauna lafiya ba. Sadaka yana ba ku shawari, ku ji tsoron Allah.
Ma'aikata da suke tafiya Europe ayyuka, suke tafiya Asiya, ku ji tsoron Allah, ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kusan Allah madaukakin sarki zai muku tutsiye. Ba wani dalili da zai samu halatta maka cin riba. Babu lokaci ne, shi yasa da na zo da Minhajul Muslim, na son karanta ka ji kusan da yake kanka. Ka kiyaye cin riba, kiyaye kanka, kiyaye kanka, kiyaye kanka. Riba ba wasa ba ne ba. Ba maganan, ba maganan, ba maganan daga kafa akan maganan riba. Babu maganan daga kafa akan riba. Yawa. Sadaka in ka je kuma ka karɓi bashin banki wanda babu riba a ciki, yawa, shin dole ne sai ka mayar musu da kuɗin su? Kamar irin hatta bashin da gwamnati take bayarwa, irin na gwamnati ta baka bashi, ka cika, an ɗauki BVN ɗinka, ai duk information ɗinka na jiki. Bashi ne na gwamnati. Kaman bashin da aka yi ta karɓa na menene, wanda na COVID-19, ka cika ne a matsayin me? Iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Su sun ɗauki duk information ɗinka a jikin BVN ɗinka, shekarunka, anguwanku, wanda zai ci gadonka, dukan akwai. Sai aka rubuta, aka baka dubu nawa? Aka baka 500,000. Sai ka zo ka yi zaman dirshan, ka ce ai ka ci banza. Ha'a, a bashin gwamnati ne, sai ka biya. In bashi ne wala sai ka biya. Kar ka yi zaton a ana cewa ka san akwai fata wanda 'yan Najeriya suke bawa kansu da molanka. Ai shi ma na da hakki, in kiyama ta tsaya a zara iya 500,000 a cikin mene, a hakkinsa da ya rage. Wallahi shedan ne yake ma wahayi malam. Kai ka yadda ka je lahira da hakkin wani a kanka? Kai wa kanka faɗa. Ka ci bashin banki, ka karɓi kuɗin gona, kuɗin aikin gona, ka karɓi bashin mene? Bashin gwamnati, ka sayi taki, ka karɓi bashin gwamnati, ka sayi kayan abin nan, ta baka miliyan 1. Sai yanzu gwamnatin ta zo ta shuɗe, ba a yi magana akan abin ba. Amma a asalin a ka'ida an baka bashin miliyan 1, kuma an faɗi bankin da zaka mayar da bashin na gwamnati ne. Ka ki mayarwa, ka zauna, kai ma kana da haƙƙi, ɗan Najeriya ne, kai ma ka ci. An yi magana sai ka ce a ai wannan in aka zo ko lahira a zage iya naka. Kai da ka gwada wa Allah ga yanda zai yi. Ɗan Najeriya. Malam, ka tattara kuɗin su, riban da ka samu ya ishe ka, ka tattara kuɗin ka mayar wa wannan bankin. Amma idan yanzu kaman COVID-19 sai aka karɓa, sai gwamnati bata ce a mai da kuɗin ba, sai shugaban ƙasan da ya zo sai ya ce ya yafe, shikenan. Amma fa idan ya ce yana nan a matsayin bashi kuma ku mayar zuwa ga mene, zuwa ga bankin Nirsal, wallahi idan baka mayar ba sai Allah ya tambaye ka. Ya kamata ku ɗauki takarda ku rubuta wannan. Kar ka zata ka zauna ne ka yi zaman dirshan ka ci yawowa. Eh, to da ka biya. Eh, za ka biya. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine shawari na. Allah madaukakin sarki ya samu dace, kuma amsar fatawan kenan, Allah ya yarda. Na'am malam, wa alaikum assalam. Dangane da manoma.
Idan sun ji addu'an da kai, Ya ƙara karya abinci.
Na'am. Na'am.
Su ba suna cikin wani tsanani ne na tarko.
Na'am.
Masu ajiya su ne za su suke fada cikin wannan jarabawa.
Na'am. Na'am.
Mutum ne ya sayi taki 60,000.
Na'am.
Yana bida ana masa wannan addu'ar.
Na'am.
Ya shiga cikin imuwa, domin shi ba iya abin da zai ci da abin da zai iya sayarwa na jari.
Na'am.
Yake noman da shi.
Na'am.
Zai fada cikin wani mawuya.
Allah ya bashi dama, Malam Abdullahi Sarkin Yaƙi. Daga lokacin da aka yi kaka zuwa yau an sayar da abinci da daraja da dama. Waɗanda suka ɓoye sun ɓoye ne domin al'umma ta shiga wani irin hali, sai kaɗan a cikinsu. Wallahi ban yi tsammanin mutum zai ajiye abinci zuwa yanzu ya sayi abin da ya fi ƙarfin tunaninsa, ya je ya sayi tirela 10 ya ɓoye, ya zo ya ce wai takinsa ne da ya abin nan. A'a, ba maganan taki ake yi ba. Sai da gidajensu, Sarkin Yaƙi, suke yi su je su tattaro kayan nan don al'umma ta shiga tsanani. Sai da filayensu suke yi don al'umma ta shiga tsanani. Kuma da bashin banki, duk watannin nan da aka yi kaka, abun nan ana sai da shi da daraja, bai ishe ka ka sayar ka bi kaɗan ka haƙura ba? Eh, matsatsinka, tsananinka da ƙoƙarin sa jama'a a cikin wahala. Ya ayyuhan nasu innama bagyukum wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Wallahi bakin halinsu, mummunar nufinsu, wallahi shi ya daura su akan wannan halin, malam, da yawansu. Ka gane fa, so da damansu ba fa nomawa suka yi ba, sayewa suka yi.
Dama ba sun nake.
Yawa, a to mu ai magana mu akan su muke yi.
Abin da nake
Eh, muna magana akan su ne.
Cikin karatun ka za ka roƙi gwamnati ita ma ta duba ta tausaya ta hanyar kayan sarrafa gonar.
Na'am. Na'am.
Manoma suna shan bakar azaba sosai sosai.
Na'am.
Shi ne kaga idan ta zo wajen karyewa, ba ruwanta da wanda ya saya dan ya noma.
Na'am.
Dan ya juya amfaninsa, babu ruwanta da wanda ya saya dan ya ɓoye.
Sosai.
Wannan dole gwamnati tana da buƙatar ta tausaya ma mutane dan harkan kayan da ake sarrafa amfanin gona.
Na'am. Gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya, wannan shawari ne mai kyau. Amma wancan maganan da muka yi, mummunar addu'a da muka yi ma masu ɓoye kaya, wallahi muna nan akan ta daren daƙam. Wanda ya ɓoye, Allah ya jarabce shi. A ni fa malam, tun a farkon damina, wallahi tun lokacin kaka na musu wannan addu'a. Yawa, mal'unun man ihtakara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ihtikar ne, manzon Allah ya hana, amma suka ki ɗaukan shawari, suka je suka saya tireloli, suke saya suke ɓoyewa. Yanzu Allah ya matse ka. Wancan shekarar mun saya mudu 3,000, 3,000, malam. Duk ka je ka gama wahalanka na leburanci ka dawo, wallahi a rana ɗaya da kare. Ba su da tausayi, ba su da imani. Sai ai he yayi yunkurin zai sauka kawai, sai su haɗa baki su fara waya ta Muda Lawal nawa yake ne kan ta kaza ta na nawa yake, sai sun daga shi a ranar. Malam, haka muka dinga wahala, malam. Yawa, sai da aka wayi gari magidanta suka daina labarin saving, ba fa asusu ake yi ba, ba a iya aje komi, malam. Yawa, kuma yanzu zamanin su ya zo, mu ba za mu dana ba? A ya kamata mu dana, malam. Yawa, lokacin da muke cikin kunci, mu je mu wahala, su dawo suna dariya, suna hawa motoci, su sake AC. Yawa, ai kun dana kuma, mu ma ku bar mu mu dana. Yawa, wannan kenan. So saboda haka maganan da malam ya kawo akan maganan masu taki, gaskiya maganan taki ya kamata lalle gwamnatin ƙasa da na jiha su duba wannan maganan taki din. Yanzu alal akalli ina tsammanin akwai taki Golden ne ko wanne ne ake saya, kusan naira 60,000 yake fa. 60,000? Daga ina matsalan take? Ya kamata inda gwamnati da ta mai da abin ya zama mutawaffar, idan da za ta mai da shi mutawaffar, ta sa hannu a kai, da ikon Allah za a samu sassauci. Amma yanayin yadda aka matsanta, aka tsananta wa mutane, buhu ɗaya naira 60,000, wani irin noma za ka yi? Kuma nawa ake so ka sai da abin kenan a shekara mai zuwa? Kai nawa ake so wahalan da kai da kuɗin mai ɗin da ka zuba a mota ka je ko a mashin ka je ka dawo, ya ake so a kalli abin kenan? Kaga ta wani gefe guda ana nema a hana mutane noman ƙarfi da yaji kenan.
Yanzu ma ko wanda ke a Jigawa, an yi hira da shi a BBC, hekta 100 yake, amma hekta 10 ya cashe shi da iyalansa. Da gwamnati ta karya shi, shi gare zara hannunsa a cikin noman. To mai hekta 100 ya daina noman, idan kowa ya noma nasa, shi talakan da yake sayan ina ya samu? A inda matsalar ake duba kenan, dole gwamnatin tarayya take da hakkin shigowa cikin.
Ita take da hakkin, dole sai ta shiga, amma kuma akwai 'yan kasuwa musu ma ba su da imani, duk in abin ya je ya dawo kansu yake komawa. Na'am, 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 afwan, afwan, na'am, na'am, Sheikh.
Sannan akwai lokacin da sai da Buhari, sai da aka taki da 8,000 da wani abu.
Na'am. 8,000 da wani abu.
Shekara ɗaya suka ringa siya, suka ringa
Suna ɓoyewa, irin dai ihtikar ɗin wanda manzo Allah ya hana.
Za ka takin da lasa gwamnatin jiha ta ba wa ma'aikatan gwamnati.
Na'am.
13,000, 14,000 suka ringa saya. Yanzu suna saya ya kai 25,000 ya yi sama.
To su ma'aikata me yasa suke sayarwa? Me yasa an baka abu, me yasa kai ba za ka nemi talaka ɗan uwanka ba ka sayar masa akan farashin da ya dace? Sai yan kasuwa. To ai kaga ƙarshe tsananin, matuƙar mu ba za mu tsaya mu yi abin da ya kamata ba, to tsananin kan wane ko komawa? Kanmu. Kanmu zai koma. Na tsananin kanmu zai koma. Yanzu a ce abin da ya shafi taki kana sayan sa naira 60,000, 65,000. Yanzu wannan taki yar Bauchi nawa ake sayan ta? 20,000 da nawa? Da biyu. To gaskiya ya kamata kira da babban murya zuwa ga mahukunta gaba ɗaya, tun daga ƙasa har zuwa jiha. Ya kamata su duba wannan al'amarin ƙwarai da gaske. 'Yan kasuwanmu, ko kuma ku ji tsoron Allah, ku daina sayan abubuwa kuna tsanantawa al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mummunan addu'a akan ku: Allahumma man waliya min amri ummati fashqa alaihim fashkuk alaihi. Ya Allah, duk wanda ka wakilta masa lamarin al'umma ta yazo yayi tsanani, ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. To wannan shine addu'an da muke yi. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu gaba ɗaya. Malam, lokaci yayi. Na'am. Sai ayi haƙuri. Na'am, malam.
Abu na ƙarshe.
Na'am.
Waɗanda suke Ɓoye abincin nan fa su ne masu sayan takin nan.
So da yawa, a'a. Eh, okay, so da yawa da ka samu yan kasuwan da suke ɓoye abincin, so da yawa su suke sayan takin ma suna ɓoyewa. To kaga addu'a mu da ya je ya dawo. Wallahi idan mutum ba zai shiri ba, Allah ya mana maganin sa. Wannan shine, in mutum ba zai shiri ba, Allah madaukakin sarki ya mana maganin sa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga sai mu dakata kai insha Allah ta'ala. Ayi haƙuri masu son su yi comment, in Allah ya da Allah kai mu sati na gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati.